Bayarwa wanda suke taimakawa a fita daga cikin irin wannan yanayi shine gwamnati ta yi da gaske. Kuma yana daga cikin abin da gwamnati za ta yi, duk abin da yake matsala ne ga talaka to a san yadda za a sassauta shi. Da yawa daga cikin man da muke sha, da yawa daga cikin abubuwan da muke buƙata na yau da kullum, za ka samu idan za a shigo da irinsu daga waje gwamnati tana karɓar haraji. To masana tattalin arziki suna cewa a irin wannan yanayi in ana so a fita to gwamnati sai ta cire haraji daga kan wasu abubuwa na larurar rayuwa. Mu ɗauka cewa da har yanzu ana shigo da shinkafa, to gwamnati sai ta cire haraji daga kan shinkafa don a shigo da ita da yawa talaka ya ya samu. Sannan wani lokacin in gwamnati ma ba za ta raba ba, ko ta raba ta raba ta raba, to wani abun ta siyo kuma sai ta karya farashinsa. Dan waɗanda suke kasuwanci irin wannan su kuma masu tsawwalawa a tilasta musu dole su rage nasu farashi. To wannan ma yana taimakawa. Sannan a irin wannan yanayi buɗe bodoji ake yi kaya su shigo, in dai na larurar rayuwa ne gwargwadon yadda za a fita daga cikin tsanani. Amma ana yunwa bodoji suna rufe, ana yunwa ana kaza, haraji yana ƙaruwa, to fa daɗa rami ake daɗa zurmawa. Ko da gwamnati tana ba da irin waɗancan tallafin, to wannan tsananin saboda yawan mutanen ba yanzu dan an kai tirelar shinkafa 1000 Kano ma wani ko sanin ana yi ma ba zai sani ba. Ko buhu ɗaiɗai kai ko kwano ɗaiɗai za ka bayar sai an samu bila adadin da ko labarin ma ba su ji ba. To da haka irin waɗannan abubuwan dole ne gwamnati ta sa ido wajen yi. Sannan akwai abubuwan da dole gwamnatin tarayya sai ta shiga jihohi ta yi da gaske. Saboda kuskure magana ta gaskiya, ko ɗazu muna hira da wani ɗan majalisa, matsalar ƙasar nan mafi yawancinta gwamnoni su ne matsala, ba shugabancin ƙasa ba. Gwamnoni su ne matsalar Najeriya. An ba su fawar da ta yi yawa. Ko shugaban ƙasa yana so abu ya kai ga talaka, talaka ya samu sauƙi, in gwamnoni suka cije wallahi ba a iya yi. Yanzu magana ta local government, kowa ya san cikin abin da ya jefa ƙasar nan a matsala akwai riƙe kuɗaɗen local government da gwamnoni suka yi, wanda asali a dokar ma ba ci aka su riƙe ba, ci aka su lura da yadda ciyamomi suke kashe kuɗin, amma suka riƙe suka cinye. Za ka je ka tarar duk local government secretariats ɗinmu sun zama wajen kwanan awaki, ba komai, sun bushe. Akwai local government ɗin da mutane ba sa zuwa sai an san lokacin albashi, kawai a je a karɓi albashi a tafi. Amma ku tuna a baya lokacin da gwamnoni ba su fara riƙe kuɗaɗen local government ba, ka je ka ga yadda ƙauyukanmu suke. Masu fura da nono Fulani suna fitowa suna ciniki. Duk ranar da aka ce an yi albashi a local government, kuɗaɗe suna walwalawa, ciyamomi da kansiloli suna samun damar da suke taimakon al'umma. Duk lokacin da ciyaman ya yi approving na aikin wani kwalbati, 'yan ƙauyen za su samu aiki, leburori, masu sai da ƙusa, kafintoci, masu sai da siminti, masu sai da yashi, duk zaka ga arziki yana walwala. Amma sun riƙe rayuwar al'umma a wuya ƙanƙam. Yanzu kwanan nan shugaban ƙasa ya yi yunƙurin ya samarwa da local government yanci a mayar musu da kuɗaɗensu, amma gwamnonin nan saboda ƙin Allah sun haɗe kai sun yi walan keluwa, sun ƙi abin ya tafi, sun ƙi su bar abin ya tafi. Kuma an yi magana duk masu son talaka ne, kowa wani a garin su ma kwatanta shi ake da Sayyidina Umar, sarkin adalci. To ba mu san wani irin adalci yake da shi ba, kuma bai saki kuɗin local government ba fa, a haka a adalcin nasa. Ba wani adalci da za ka yi sama da ka saki kuɗin mutane su je hannunsu, domin ba yadda za a yi al'umma ta zama cikin walwala alhalin tattalin arziki yana hannun wasu, babu shi a hannun wasu. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata. Sannan a irin wannan yanayi mawadata taimako da sadaka da kyauta ladan tafa na musamman ne. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yabon 'yan aljanna, kuma yana faɗa mana ayyukan da suke kai mutane aljanna cikin sauƙi. Sai ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku gaggawa zuwa ga aljanna da samun rahamar Ubangijinku, wanda aljannar girmanta ya kai sama da ƙasa, an tanade ta ne ga masu tsoron Allah.
To kamar mun tambayi Allah su waye masu tsoron Allah, ya kamannin su yake? Sai ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra, masu sadaka a lokacin walwala da lokacin tsanani. Akwai mutanen da zaka ga suna da kyauta, amma fa in ana cikin walwala, in kasuwa bata tsaya ba, in ba a samu hauhawar farashi ba, in talauci bai addabi mutane ba. Wani da an shiga talauci to shi kuma tsoron kuɗinsa su ƙare yake, sai ya tsuke bakin aljihu. To wannan baya daga cikin jarumtaka, baya daga cikin sifar da take kai masu wadata aljanna ta farar ɗaya. A wata ayar Allah maɗaukin sarki ce falaqta hamal Aqaba, me yasa ba za ku haure tsaunin da ke gaban ku ba? Kamar mun tambayi Allah to me tsaunin? Ma'ana kafin ka shiga aljanna akwai wani katon dutse ko rami, kuma dole sai ka tsallake shi za ka shiga aljanna. To kamar an tambayi Allah shi wannan tsaunin ya yake, ya girmansa yake, in rami ne ya zurfinsa yake? Sai Allah ce wa ma adraka mal Aqaba, waye sanar da kai me ake nufi da ramin ko tsaunin? Sai ce fakku raqaba, yan tabawa ake nufi. Yan tabawa a yanzu ba a bauta, amma ka rinka zuwa gidan kurkuku. Akwai mutanen da ba laifi suka yi ba mummuna suka je gidan kurkuku, wata mummunar kaddara ce ta same su. Wani bashi ne ya ci na kwanan shinkafar da za a ci a gidansa, akai akai ya biya ya kasa biya, aka je kotu aka ɗaure shi. Wani garin tuwo ya sata, mutumin da ya saci garin tuwo ya kamata ka haɗa masa da kuɗin cefane. A Kano ana bani labari wani yaro ya saci tukunyar tuwo, tuwon yana kan murhu fa ya ɗauka ya gudu, aka bi shi aka kama shi. Wallahi a ƙarshe aka kai shi kotu, da aka kawo shi gaban alƙali da tukunyar tuwon, alƙali ya ce me yasa kai haka? Ya ce wallahi a gidanmu ne kwana 3 ba a ci abinci ba. Alƙalin ya fashe da kuka, ya ɗau kuɗi ya bashi, ya sallame shi, ya ba wa masu tukunyar tuwansu, ya ba su haƙuri. To a irin wannan lokaci duk da babu bayi a kasuwar bayi, an daina cinikin bayi, amma fa akwai mutanen da bayi ne har yanzu. Ka je gidan kurkuku ka gansu. Wata yarinya za ka samu budurwa ce, abinci aka rasa a gidansu sati kaza ba a ci ba, dole ta fito tana neman wanda zai yi fasikanci da ita a bata abinci. Akwai iyayen da aka samu ba ɗaya ba ba biyu ba suna tura ƴaƴansu, kai wallahi wasu ba ƴaƴansu ba matansu an samu. Mutum ya tura matarsa, akwai kes ɗin da aka samu wani yana tura matarsa wajen mai shayi ya yi lalata da ita ya ba su shayin da za su sha. To irin wannan yanayi a wannan lokaci mawadata ya kamata su saiwa kansu aljanna da sauƙi. Sayyidina Uthman lokacin da aka shiga wannan yanayin a Madina, sai sa aka je aka yi oda, ba ɗan kasuwar da ya kai shi a lokacin duk Madina. Uthman ya yi oda mai yawa, aka ce raƙuma 1000 da kaya ya shigo da su Madina. ‘Yan kasuwa suka zo suka baibaye Uthman, suka ce mun ji odar ka ta zo, muna so ka siyar mana. Sai ce to nawa za ku siya? Suka ce to nawa za ka siyar mana? Suka ce duk abu ɗaya mun baka ribar dinari ɗaya. Kamar ka ce ka bashi a duk gwangwani ɗaya, idan kayan gwangwani ne ribar 1000. Sai ce ta yi min kaɗan. Suka ce mun baka 2000. Ya ce ta yi min kaɗan. 3 ta yi min kaɗan, sai da aka kai 5,000. Sai ce ta yi min kaɗan, an siya sama da haka. Suka ce kai Usman, duk Madina ba wannan kasuwar da zai iya siyan wannan kayan da wannan farashin, waye ya siya? Sai ce Allah ne ya siya. Ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya mun alheri ɗaya zan ninka masa 10. Da in kun yadda za ku iya siya goma goman da Allah ya bani farashi za su siyan muku. Suka ce ba za mu iya ba. Ya ce to daman in gaya muku wannan kayan na talakawa ne. Usman ya rabar da wannan kayan kyauta. Shi yasa Uthman duk sauran sahabbai zaka ga wani sau ɗaya aka yi masa albishir da aljanna. Uthman sama da sau 4 annabi ya bashi aljanna. A ƙarshe sai da manzo Allah ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da yau, daga yau Uthman ko me zai wa Allah sai ya shiga aljanna. Duk wani laifi da kake jin yana hana shiga aljanna, manzo Allah ya ce in Usman ya yi shi ba zai hana shi shiga aljanna ba. Ba sallarsa ce ta bashi wannan ba, ba azuminsa ba, ba aikin hajjinsa ba, amfani da dukiyarsa a irin wannan yanayi da al'ummarsa take ciki. Da haka mawadata suna da rawar da za su taka, kar su zura wa gwamnati ido. Gwamnati ta yi nata, mawadata kuma su yi nasu. Yana daga cikin abin da yake taimakawa ga mu talakawa in an shiga irin wannan yanayi. Talaka yana da rawar da zai taka. Shine lokacin da kake da abin da za ka ci wani bayi da shi, to.
To ku raba biyu, ka ci rabi ka bashi rabi, Allah zai sa maka albarka. Manzo Allah ya ce ta'amul ithnain kafi salas. Duk abincin da mutum biyu za su ci su ƙoshi, in suka gayyato na kuma za su ci, Allah zai sa masa albarka. Za ku ga da a ƙasar Hausa dan maganin irin wannan akwai yanayi da Bahaushe yake yi. Idan yamma ta yi, magidanta ba sa cin abinci a gida, duk a unguwanni ake fitowa da abinci a ci. Hikimar wannan, duk wanda bayi da abinci ya zo a ci. Iyayenmu yadda suke ganewa na gidansa yau ba a yi girki ba, idan an saba wannan cin abincin da shi sai aka ga ba a kawo kwanon gidansa ba, to an san yau ko dai babu ko kuma ba a samu niƙa ba. To da an shiga gida sai a ce a sa kwano a kai gidan wani. Shi ya ci a nan baki alaikum, sannan iyalansa kuma an tura musu baki alaikum, sai suka yi maganin bara. Amma yanzu ka je arewa ka ga yadda kowa daman ya lafiya kura bare ta ya daman kirzu ke jira mai barar. Yanzu damar bakin bara sun daɗa buɗewa, a inda da ba a bara yanzu bara ake yi. Kuma dole ka yi wa mutane uzuri. So da haka talakawa sai sun yalwata wajen taimakon junansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wasu daga cikin mutanen Madina, ni nasu ne, sunawa ne, kabilar Ash'ariyun, kabilar Abu Musa, su sun kasance duk lokacin da aka shiga yanayi irin wannan sai su kirawo family meeting. Abinda kawai suke a family meeting din sai su ce to kun san an shiga yanayi, kowa in zai zo ya taho da abin da yake da shi, kuma ba su yi wa kansu mugunta. Wani zai zo misali da ₦10, wani ya zo da ₦1000, wani ya zo da rafa yan ɗari ɗari, wani ya zo da buhun shinkafa ɗaya, wani ya zo da buhun shinkafa biyu, sai a ce to a zube, in an zube sai a ce a raba daidai, kowa sai ya fita. Don haka su ba za ka taɓa ganin suna bara ba. Kamar yanzu ne wasu ƙabilun a Najeriya duk wahalar da za a shiga ba sa bara, ba ma tambayar kanmu, saboda suna da taimakon junansu. Amma mu mun rasa taimakon junanmu. Sai ka ga mutum yana da abincin da zai ci na shekara, ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya yana cikin yunwa kuma ba ruwansa, wanda ba wai ɗan uwanka na jini ba. Annabi sau uku ya rantse ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Na rantse muku da Allah bai da imani, na rantse muku da Allah bai da imani. Sahabbai suka ce waye wannan, yayi asara, ya taɓe. Annabi ya rantse sau uku ya ce baka da imani, ko bai rantse ba ya ce babu babu. Sai ce man bata shaba'anan wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lamu bihi. Duk wanda ya kwana a ƙoshe maƙocinsa yana jin yunwa kuma ya sani, wallahi ba mai imani ba ne ba. Da haka mu ceci kanmu, iza mu zama masu imani ko marasa imani. Sannan yana daga cikin abin da yake taimakawa a irin wannan yanayi a ƙauracewa abin da aka san mai tsada ne. A zamanin Sayyidina Uthman an yi hauhawar farashi mai tsanani. A zamanin Sayyidina Ali an yi hauhawar farashi mai tsanani, nama yayi tsada, cikui yayi tsada, kaza yayi tsada. Talakawa suka zo suka kawo shugaban ƙasa koke a karya farashin kaza, gwamnati ta sa doka aka sai ce a'a, ku za ku karya da kanku. Suka ce ya za mu karya? Ya ce ku daina siya. Yanzu kowa sai ya ci shinkafa. Duk da talaka zai ce maka to ai shinkafar ta fi sauƙin sarrafawa. Duk da haka inda za mu iya jurewa, ba a samun yanci da sauƙi. Jure, wallahi mi wa kanmu alƙawarin za mu daina cin shinkafa na sati ɗaya, mu dumi gari ko mun wahalarsa. Ai gari ma ana ci da ruwa, yo gari in ba ruwan ma ana afawa. Ka gani wallahi dan muna siya ne take tsada, in muka ƙaurace mata wallahi sai ta sauka. Ai dan ke sallah. Da haka sahabbai sun yi ta bawa talakawansu wannan formula. Sayyidina Umar yayi amfani da ita a zamanin sa wajen karya farashin wasu abubuwa. Uthmanu yayi, Aliyu ma yayi. Yace ku daina cin abu kaza. Za ku ga ƙasashen da suka ci gaba haka ne. Ana bani labari har a Ingila haka suke, da abu kaza yayi tsada sai su rabu da shi. Ku bashi sati ɗaya ku gani duk sako da kansa. Amma talaka ana matse shi da shinkafa yana daɗa kai kansa. Gwamnati ta wagiza shi, ɗan kasuwa ƴan uwansa su wagiza shi, kuma duk da shinkafa. Da haka ba kai wa kanka adalci ba. To sannan a irin wannan yanayi magidanta akwai matakin da ya kamata su ɗauka. Bahaushe ya ce in rawa ya canja, in kiɗa ya canja, dole rawa ta canja. Yanzu akwai mutumin da ya saba lokacin da ake walwala a misali kullum sai ya yi cefanen 1000 a gidansa. Yanzu ma ana cikin wannan talaucin kuma ko da halin kaka sai ya yi. To wannan shi yake jawo sata, shi yake jawo roƙo, shi yake jawo in ka kasa samu ka zo ka kasa bacci, jininka ya hau. To me kai ka kawai ka yanke jiki ka faɗi, ai saboda ya ka saba cin nama yau ba a ci ba. Kura ce kai. Iyaye ku yi kanku adalci. Wallahi ba zan manta ba, muna yara a gidanmu ba abin da muke ci sai shinkafa. Da mahaifinmu ya gane Rana tsaka sai ce ai mana teba. Duk muke cin teban nan, amma wallahi zai tsaya sai an ci teba. Akwai wata bakar amala, ba mu santa, baƙin alabo, wallahi ban san adadin da lokacin da mahaifinmu ya siyo shi ba, kuma ya tsaya a gidan ya ce ba za a yi ba. Matan gidanmu su suke ɗan dabara saboda sun san yaro ne kaza kaza, a rinka ba mu a ɓoye, amma wallahi mahaifinmu yakan tsaya ba za a ci ba sai an ci wannan ɗin. Ashe sai yanzu na gane tarbiyya ce. Akwai wani ɗan majalisa a Kano, ya zo majalisar tarayya ya samu kuɗi, yaransa ma a unguwa ya ɗaga katanga ya rufe su ba a ganin su, za a fito da su a mota tintik a kai su makaranta a dawo da su. To ka san siyasa ba tabbas ba ce, ana juya zaɓe sai ya faɗi. Kwana biyu sai ga yaransa sun fito unguwa suna kafa tarkon kama gafiya, saboda an musu kiwon gidan zu, su sai sun ci nama. To ba kai wa 'ya'yanka adalci ba a lokacin da ba kai musu tarbiyyar rayuwa ba. Dole ne duk wadatarka ka koya wa yaranka sa kaya matsakaita da kuma na ƙasa da kuma masu kyau, kuma ka nuna musu rayuwa tana juyawa tana canjawa. Wani lokaci ana tsaka da wadatar ka kawo wani yanayi ka daidaita gidan. Amma za ka sha mamaki fa, yau mutane wani aikin haji ne bai je ba ko umra sai ka fitowa gari. To ko annabin da Allah ya turo sau ɗaya haji ba dai ƙarshe ba kenan. Sai ka ga mutane akan abu necessary unnecessary suna cutar da kansu. Wani ya zo ya kasa bacci saboda ai bana. To dan gwanda gwanda ma wanda ya saba yi wa mutane alheri in bai yi ba ya ɓuya, kaga wannan alheri ne, duk da shi ma Allah bai ɗora masa haka ba. To mu sani ya ƴan uwa, rayuwa ba mu muka yi kanmu ba, Allah ne ya yi mu. Kuma wallahi Allah maɗaukakin sarki ya rantse cewa sai ya jarraba mu. Da haka mu san da wannan jarrabawa kuma mu shirya cinta. Ƙololuwa abu na ƙarshe shine mu sani duk wannan matsalar da su da watanta ba wanda zai iya fitar da kai sai Allah. Idan talaka bai fahimci wannan ba to har yanzu yana ruwa. Idan yanzu 'yan siyasa suka zo suka buga kwakwalwarka suka ce APC ce ta kawo, suna nufin yanzu duk ku kamfin ku koma PDP, to gobe in kuka maku kuma sai wata ita ma jam'iyyar ta fito ce ai can ne. Shi yasa matsalar ɗan Najeriya ba ta karewa, duk ta kare a alphabet. Idan jam'iyya AAA ta zo ta doke ka, ka sha wuya, sai ta ce ai AAA ce, yanzu ku dawo ga BBB. Haba. To mu sani cewa babu mafita a dukkanin wani ƙalubale na rayuwa sai bawa ya koma gaba Allah. Ubangiji madaukakin sarki ce hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Sahabbai da suka shiga kunci gaba kura baya siyaki suka sha wuya, sai suka tabbatar fa ba mai iyawa sai Allah. Ga annabi fa yana nan, amma ba wanda ya kai kuka wajen annabi sai wajen ma Allah, shi kadai zai iya. Shi yasa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci sai ga Abu Umama al-Bahili a masallaci ba lokacin sallah ba. Yace ya na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba, lokacin mutane sun tafi sana'o'i. Yace ya ma'aikin Allah, kuncin rayuwa ne, bala'i ne, hau damuwa ce, talauci, bashi, karyewar jari. Sai ce yanzu bana gaya maka abin da idan kana yi Allah zai yaye ma damuwarka, zai biya maka bashinka, zai yalwata maka arzikinka. Yace gaya mun. Sai ce ka rinka zikirin Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. A lokacin Sayyidina Ali ana tsananin talauci, wani talaka yana ta neman ya gamu da shugaban kasa, yana ganin da ya ga shugaban kasa buƙata ta biya. Sai ran nan suka yi arba da Sayyidina Ali, yace yau waran kai daɗe, wallahi daman kai nake nema, gidan haya ne an kore ni, kaza kaza, duk ya gama labarta. Sai ya ce bana gaya maka abin da annabi yake koya mana ba in an shiga irin wannan yanayi. Sai ya ce gaya mun. Sai ya ce ka rinka cewa Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. A irin wannan lokaci wannan zikiri mu koya wa matanmu, mu koya wa 'ya'yanmu, mu ma mu ci gaba da yi, Allah zai kawo mana mafita. Duk lokacin da ka dogara da ɗan adam to ka gama asara, ka mutu. Yau yau nake karanta wani tarihi mai ban mamaki. Wani sarki ne yana da mata, matar ta sami alheri ce. To a hanyar gidan sarkin akwai wasu makafi guda biyu suna bara. Makaho ɗaya abin da yake cewa ya Allah ka ba mu daga falalarka. Kullum in matar sarki ta zo wucewa tana jin wannan roƙon na wannan makahon, shi abin da yake cewa Allah ka ba mu daga falalarka. Shi kuma ɗaya makahon sai ya rinka cewa Allah ka ba mu daga falalan matar sarki.
Duk matar sarki ashe tana ji. Idan ta wuce sai ta turo musu da aike. Shi mai cewa Allah ya bamu daga falalarsa sai ta turo masa da dirhami 2. Shi mai cewa Allah ya bamu daga falalan matar sarki sai ta turo masa da kaza soyayya, amma a ciki sai ta sa dirhami 10. To bari ku ga inda Allah zai yi Allah nasa. Shi mai kaza da dirhami 10 a ciki ba matar sarki ya roƙa ba, shi kuma mai dirhami 2 kaɗai ba kaza Allah ya roƙa. To shi wanda ake kawo wa kaza bai taɓa buɗe cikin kazar ya gani ba, da an kawo mai kaza sai ce kai ba ni dirhami 2 na ungo, sai siyan mar. Shi kenan ran nan wannan makaho sai yake cewa matar sarki, suka arba da ita suka haɗu, sai yake cewa ranki ya daɗe, kullum muna roƙo ba a ba mu. Ta ce kai ya ba ma baka? Ta ce ai yau ina lissafawa kwana 10 ina baka dirhami 10 10 a cikin kaza, yau dirhami 100 cib na baka. Shi kuma wancan dirhami yanzu nawa aka bashi? Bibbi sau 10 nawa? 20. Sai ce a cikin kazar akwai dirhami 10? Ta ce ƙwarai kuwa. Sai ce to ai ni ga yanda nake siyarwa, in kin bashi dirhami 2 sai in karɓi dirhami 2 sai in bashi kazar. Ashe shi sai ya cinye kaza kuma ya samu dirhami 10 a ciki. To kaga saboda shi wancan da Allah ya dogara sai Allah yake ne kawo masa. Amma shi kuma wannan da matar sarki ya dogara, ko abin ya je ta hannun ba zai tsaya a hannun nasa ba, sai Allah ya ɗauke. To wannan shine sirrin ka dogara ga Allah. Amma duk yadda kake tsammanin wani zai iya, wallahi ba mai iyawa. Wato shi Allah shine saboda tsantsar karamci, idan baka roƙe shi ba fushi yake da kai. Amma duk wani wanda ka sani a duniya komin kyautarsa, in yau ka roƙe shi ya baka ya ma dariya, gobe sai kaga dariyar ta ragu, jibi sai kaga ta ƙara raguwa, kai gata sai kun canja hanya. Sai yasa wani mai hikima ya ce la tas'alanna baniya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa baniya adama hina yus'alu yaghdabu. Kar ka roƙi wani ɗan adam wata buƙata, roƙi wanda ƙofarsa ba a rufe ta, ba ta da shamaki. Shi Allah kullum ƙofarsa a buɗe take. Amma za ka ga mawadata gidajensu akwai ƙofofi, akwai masu gadi, wani ma akwai kare, sai an ce ka kiyaye akwai kare. To amma shi Allah kullum cewa yake wa zai roƙa in bashi. Allah shi ke da abin bayarwa, bai da buƙatarsa. Amma duk wanda ya baka abu fa ƙarfin hali ya fika, shi ma yana da buƙata. Daka shi Allah fushi yake in ba a roƙe shi ba, amma duk ɗan adam komi kyautarsa in kana roƙonsa wata ran zai yi fushi da kai. Haka Allah ya dan ya bambanta kansa bayinsa subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya kawo mana agaji cikin wannan yanayi da muke ciki. Allah madaukakin sarki ka sauƙaƙa mana wannan tsanani na rayuwa da muke ciki. Allah ka haɗa kanmu da shugabanninmu akan abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka sanya wa shugabanninmu tausayi a cikin zukatansu, ka ba su hikimomi da dabaru na gudanar da mulki na adalci. Mu kuma ya Allah ka ba mu zuciyar yi musu biyayya, domin yin hakan da'a ne gare ka cikin abin da bai saba maka ba. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ganin tambayoyin na sai ma hakura.